Labari mai daɗi ga al'ummar ƙasar Nijar. Yanzu yanzu muke samun labarin cewa sojojin Nijar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 100 a wani gari mai suna Boni wanda yake cikin ƙasar Nijar. Wannan gagarumar nasara da sojojin suka samu nasara ce wadda ta kai a jinjina ma sojojin ƙasar Nijar, duba da cewa yadda suka jajirce wajen kawo zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wannan nasara nasara ce gagarumar nasara da sojojin suka yi. Dan bayan wata doguwar fafatawa da sojojin suka yi da waɗannan 'yan ta'adda, suka samu wannan gagarumar nasara a wannan gari wanda ake ce ma Boni, kamar yadda waɗannan labaran suke tabbatarwa. Har yanzu dai ana jiran hukumomin jamhuriyar Nijar su tabbatar da cewa lallai wannan nasara ta samu, kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai suke tabbatarwa. Idan muka koma ɓangare guda kuma, za ku ji yadda sojojin Nijar ɗin suke ci gaba da samun nasarori a dukkanin irin ayyukan da suke gudanarwa a cikin ƙasar Nijar. Don haka mun haɗa muku wani rahoto, sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto. A nan ma za ku jinjina ma sojojin jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A sha saurare lafiya.
Ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin jihar Tilaberi, dama ga kogin Isa, a ƙarƙashin jagorancin Operation Niyya, ranar Litinin 12 ga watan Mayu, bayan hango wani gungu na 'yan ta'adda a kan motuna a cikin wani yanki mai surkumin itatuwa, yankin Gundai da Sumbulkungu, runduna ta jami'an tsaro ta ƙaddamar da wani samame a wannan yankin, inda isar suke da wuya suka buɗe wuta. Kahin isowar jami'an tsaro na ƙasa, sun gano cewa an hallaka 'yan ta'adda dama a wannan yankin, inda ga alamun jini na a ko'ina. Amma duk da haka 'yan ta'addan ba su bar 'yan uwan nasu ba suka rasa rayuwarsu, inda suka ɗauke suka tayi da su. Duk da haka jami'an tsaro sun samu kayan aiki na 'yan ta'adda wanda suka hada da kakin da suke sawa a yayin kai harin ta'addanci da kuma na'urorin sadarwa samfarin Motorola da waɗansu kayayyaki wanda suke haɗa nakiya da su. Hal ila yau dai, a cikin tsarin su na kariyar al'umma da kaddarorinsu a kan hanyar Toro da Makalondi, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na kariya, ranar 13 ga watan Mayun 2025 sun yi wani sintiri a yankin Torodi, inda suka gano wata nakiya wacce ake tadawa daga nesa, wadda kuma take yanke suka kaddamar da lalata wannan nakiyar ba tare da ta jikkata komai ba. Haka zalika jami'an tsaro sun samu wani batir da kuma na'urar da ake hadawa domin tada nakiyar daga nesa. A wannan ranar a yankin Mosifaga, runduna ta jami'an tsaro wanda ke gudanar da ayyukansu na lalata nakiya cewa da Génie Militaire sun gudanar da ayyukansu na lalata wata nakiya da aka ajiye akan wannan hanya ta Mosifaga. Hal ila yau dai a cikin jihar Tilaberi, a hauniga kogin Isa, a ƙarƙashin jagorancin Operation Almahaou, a yankin Ayyaru, ranar Lahadi 11 ga watan Mayu an kama waɗansu mutane guda huɗu biyo bayan samun labarin su. Dai waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin masu aikata aikin ta'addanci. Na farko aikinsa shine kai ma 'yan ta'adda tuwahin da suke sawa a yayin kan harin ta'addanci. Haka zalika na biyun aikinsa shine sayar da dabbobin da suka sato daga ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso a kasuwar Ayyaru. Na uku aikinsa shine samar musu da kayan cimaka. Sannan na hudun shine ke wa'azi da jan hankalin al'umma. Su dai waɗannan mutanen gabaki ɗaya ne an damƙa su ne ga hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. A yankin Sanam, ranar Litinin 12 ga watan Mayun 2025, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ke sintiri a wannan yankin ta kama wata mota samfarin Hiace, wadda a cikin ta akwai waɗansu mutane guda biyu. Motar kayan da take ɗauki kaya ne wanda ake kai ma wani gungu na 'yan ta'adda. Bayan bincike da jami'an tsaro suka zurfafa a cikin wannan motar, an gano waɗansu kaya na gyaran motuna wanda aka sa cikin wasu ababe aka nannaɗe su aka haɗa su da busasshen kihi. Wannan kayan dai tuni an aza musu hannu, da kuma kayan da suka haɗa da kayan haɗa nakiya wanda su ma 'yan ta'adda ke amfani da su, wanda ga baki ɗayansu an damƙa su ne ga hannun hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. A yankin Injar, ranar kasuwar mako, runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta aza hannu akan wani mutum. Shi dai wannan mutumin yana ɗaya daga cikin masu kai ma 'yan ta'addar rahoto. Shi dai wannan mutumin ana zargin shi ne da dillancin dabbobin da ake satowa a cikin jihohi. Ranar Talata 13 ga watan Mayu a yankin Ɗan Mai Toka an aza hannu akan wani wanda shi ma ana zargin shi ne da aikata aikin ta'addanci.
Shine ke bincike da gano inda ke da dabbobi wanda 'yan ta'adda ke zuwa suna sata. A cikin tsarin Operation Damisa da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a cikin jihar Dosso, ranar Lahadi 11 ga watan Mayun 2025 da marece, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a ƙauyen Birangambu ta halaka wani ɗan ta'adda wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka yi harin ta'addanci a yankin Falmey. Haka zalika an samu waɗansu mutane guda uku wanda aka kama, wanda kuma tuni wannan mutane an damƙa su ne ga hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. Ranar Litinin misalin ƙarfe 4 na yamma, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto, runduna ta jami'an tsaro da ke yankin Dogon Kirya sun aza hannu akan wani ɗan ta'adda. Shi dai wannan mutumin tuni shi ma an damƙa shi ne ga hukumomi domin a zurfafa bincike a kansa. A cikin jihar Tawa, ƙarƙashin jagorancin Operation Shara, ranar Talata 13 ga watan Mayun 2025, runduna ta jami'an tsaro da ke bincike ta yankin Tawa da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma a yankin Bagga ta aza hannu akan waɗansu motoci guda biyu samfurin Hiace. Su da motoci inda suke bisa hanya jangargare wadda za ta kai su akan hanya kwalta. Bayan halbi da jami'an tsaro suka yi, direbobin motocin ba su tsaya ba, suka ci gaba da gudu da motocin, sai suka sake hanya. Amma duk da haka jami'an tsaro suka bi waɗannan motocin inda suka zagaye su, suka hana su gudu. Wannan dai motocin da jami'an tsaro suka azama hannu, an samu biduduwa 345 wanda kowane bido na ɗaukar lita 25 na isansi, wanda sun tashi kusan lita 8,625. Kayan da aka samu ga baki ɗayansu an damƙa su ne ga hukumomi domin a zurfa bincike a kansu. A gabacin ƙasa, a cikin tsarin Operation na Lewa Dole, a farkon wannan mako wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri a wannan yankin ta aza hannu akan waɗansu motoci guda bakwai, wanda an gano waɗannan motoci da nisan kilomita 39.4 arewa ga Ingurti akan hanyar Dibela zuwa Kulele. A yayin binciken wannan motar an samu mutum 105 da aka samu a cikin wannan motocin da kuma karfen zinari mai kilogram 20. Wurare ne waɗanda hukumomi ba su aza hannu a kansu. To waɗannan wuraren ne ake tono da karfen zinari, wanda da kuɗaɗen ne 'yan ta'adda ke samun kayan aikin aikata ta'addanci. Da mutanen da kuma kayan da aka samu gabaki ɗaya an damƙa su ne ga hukumomi domin su ma a zurfafa bincike a kansu. A ƙarƙashin Operation Incin Ƙasa da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu a da'ira ta birnin Yamai da kewaye, ranar Litinin 12 ga watan Mayun 2025 misalin ƙarfe 5 na yamma, haɗin gwiwa na runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta a yanki na yamma maso gusum yamma ga da'ira ta birnin Yamai ta ƙaddamar da wani bincike bayan samun wani rahoto akan hanya mai zuwa hilin da ake neman karfen zinari na Koka. A yayin bincike da jami'an tsaro suka kaddamar a wannan yankin, sun samu waɗansu mutane guda huɗu wanda suna da motuna guda uku masu tayan guda uku. Su da nan motunan da kayayyakin da aka samu an yi bincike a kansu. Haka zalika ana sanar da al'umma da cewa waɗannan ayyuka da mutanen ke yi ta wannan hanyar ne su ayyukan sayar da waɗannan motunan ko kuma sayar da waɗansu abubuwa na daban zuwa ga gungu na 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashen namu. Wannan mutanen da aka kama da ma motunan da aka kama tare da su ga baki ɗayansu an damƙa su ne ga runduna ta jami'an tsaro da ke bincike ta Gendarmerie Nationale ta nan birnin Yamai domin a zurfa bincike akan waɗannan mutanen da kuma kayan da aka samu gare su. Ya ku yan ƙasa 'yan Nijar, jami'an tsaro na ƙasar mu na kira gare ku na ku ƙara ƙarfafa kawo goyon bayan ku, musamman na sanar da su dukkan irin abubuwan da kuke gani wanda ba koyar da su ba. Can wallahi na nan buɗe a duk lokacin da kuga irin waɗannan ababen, to ku kiri jami'an tsaro a duk faɗin ƙasar mu, za su karɓi wannan kiran naku domin a samu zaman lafiya mai ɗaurewa a cikin wannan ƙasar tamu Nijar. Bangaren jami'an tsaro na sojoji, ku tuntuɓi lamba 4040. Bangaren jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale, ku tuntuɓi lamba 4000. Bangare na jami'an tsaro na Garde Nationale, ku tuntuɓi lamba 280. Bangaren jami'an tsaro na Police Nationale, ku tuntuɓi lamba 83 83. Allah ya ɗaukaka wannan ƙasar tamu Nijar, ya kuma tabbatar da cikakken incin ƙasar mu. Ya ba jami'an tsaro ikon tabbatar da zaman lafiya.